Tun digirin Ingila na da tsada. Tun lokacin nan ana ɗauka abun nan dottijo kuma dai san shi kai inda na walar da kaina. Ya dawo ya buɗe karatun allo, karantar da Alƙur'ani. Mun yi magana nan tare da shi yadda ka san wasa, ba wasa ba, abun almara. Ina cikin ɗakin abin na harami, ina cikin masallacin nan zaune wani lungu, ya je kira ce wani zo. Na fito, muka fito gefe, muka hau kan wata yar abun da ya ce wane, abin da muke fa ya kamata mai gaskiya. Na ce ban gane ya kamata. Ya ce mu koma karantar da yara gadan gadan da muke magana nan. Sai ce to ai kaza kaza na ɗauka, ce in Allah da za ka gani. Ya komo gida, ina jin yana da mahaddata da ya haddatar su karan kansu, kila a nan za a samu wanda ba haddatarwarsa ce. Kafin ya mutu makarantarsa sai da ta haddatar da mahaddata da dama. Ban iya sanin mutum nawa ne saboda sakacinmu. Don in ba haka ba, lokacin kamar ne ya kamata na san ya haddatar da mutum kaza, mutum kaza suna da maza kaza, mata kaza, kaza suna da izifi kaza, kaza suna da izifi kaza, wane kaza, wane kaza. Ɗaliban shi ma kai adadin su mutum kaza, yayin da ya mutu yana da ɗalibi kaza na Alkur'ani, na Islamiyya, na kaza. Mutumin da ya hau wancan martaban ya ƙare haka. Eh? Husnul khatima. Sai dai wannan bincikenmu ne a sare, kuma Allah ya san gaibi. Allah ya san gaibi. Wanda ya kamata duk kowa yi tunani, ko da a cikin mu nan mun za mu ga wanda za mu yi koyi da shi, tun da cewa ka yi koyi da wanda ya mutu, kada ka yi koyi da wanda ya rayu. Yana iya canzawa, yana iya canzawa. Yau ka gan shi rumu rumu abun arziki, gobe ka gan shi kalau kawan arziki, can wata rana sai da ce maka ya fasa maganan da ya gama, sai wancan ya mutu a kai. To wannan shi ya kamata, wannan da'awa irin na wayannan annabawa. To galibanin kowa yana kallon shi da wahala, kowa yana kallon shi da wahala. Kuma annabi ya riga ya faɗa wa mutane, idan kuka koma kasuwa, riba, kuɗi, makiyaya ko koma kiwo, ma'aikata kujerunku, manoma nomanku, masu sana'a sana'o'insu, kamfanoninku. To Ubangiji tabaraka wa kuka bar amru bil ma'rufi, kuka bar nahyi anil munkari, to Allah zai ɗora muku ƙasƙanci. Ba zai janye ƙasƙancin da ya ɗora muku ba sai kun dawo kan addini. To hisa dole ne ya sa isoshin nan da aka yi tara an bakwai kuka ce ko takwas in ji wasu, bakwai ne. Wannan ɗin nan sun isa a cikin nan ka ga mafita. Kuma abu ɗaya suke maimaitawa. Wannan kisa ha akwai yaushe ne wani ke cewa ni na ga kowane ma as'alukum alaihi ajra, maimaita ta ake ta kai, maimaita ta ake, hatta karatun in kana fassara sai ka rasa in ka zo fassara nan me za ka ce, duk abin da za ka faɗi ka faɗi shi akan can. Kalmomin ne suke maimaituwa saboda gaskiya ɗaya, abu ɗaya ake so, ku rabu da duniya ku kama Allah.
Assalamu alaikum.
Ba maganan aure ake magana ba, maganan biko ake magana ba, a maganan wane ne ake magana ba, la maganan ciniki, a'a, mu koma ga Allah, mu kama Allah, mu zama kan wannan addini irin yadda annaba wannan suka tafiyar da rasu, mu ma mu kama, sai dai fa abun da ya same su zai same mu. Na
Allah gafarta malam. Kamar misali, kamar irin abin da ke komo tsakanin mutane yanzu.
a ɗan kan ɗan ɗaga murya a ɗan ji.
Kamar irin abin da ke kai komo tsakanin mutane na game da islamiyoyi haka da ake buɗewa na makarantu. Za a ga idan misali mutum an taso shi a gaba a unguwa, hasada makamancin irin wannan abin da muke ta karantawa yanzu. To wannan jurewa ne kan sa mutum ya gudu.
Rashin jurewa, rashin jurewa, saboda bai san aikinsa ba, ba dan Allah yake ba.
Eh, rashin jurewa ne kan sa mutum ya gudu aikin.
Mutumin duk da aka matsawa ya daina, ba dan Allah yake ba. Har ka ɗauko aiki ko ya ɗauko aiki, ya ji mutane suna kwakwazo ya bari, Saboda an sa masa ido, saboda ana magana, dama ba dan Allah yake ba, maƙiyin Allah. Ko kuma a rage masa kalma a ce jahili ne, bai san abin da ya tattago ba da. Amma duk wanda ya san abin da ya tattago, duk wanda ya karanta kissan nan ta annabawa bakwai ɗin nan, ya ga kowanne manzo yadda ya kwashe da jama'arsa, kowanne manzo yadda ya kwashe da jama'arsa, kowanne manzo irin faman da ya sa ya yi tafi ya ƙara yadda ya ƙare. To in ka tashi ka ce za ka karantar da mutane addini, ba kuɗi kake nema ba, ba kana neman taro da sisi da za ka yi aure ne ba, ba ka zo koyarwa ne ba, kana neman ka haɗa kuɗin jarrabawan waye. Mafi yawancin kuma matasa karatu da ake kenan. Ya zo ne yana neman abin da zai ci, ya zo ne yana neman ya samu kuɗin jari, ya zo ne ya haɗa kuɗin waye, ya zo ne ya haɗa kuɗin kaza. Wannan ba mai karantarwa ne ba, ɗan duniya ne. Wanda zai zo ya zauna niyyarsa koyar da al'umman Annabi Muhammadu wasu abubuwa da Allah ya koyar da shi. Yana son ya ɗora su a tarbiyya, kuma yana son abin da ya tashi ɗin nan zai yi lalle an zo an bi abun, kuma zai tsaya ya bayar, ba ɗan Asabar da Lahadi ba. Wannan ba malamin addini ne ba, ɗan Asabar da Lahadi. Tsayawa yake yana abin bil haƙƙi, rayuwarsa gaba ɗaya ba wa Allah. Ba laifi zai ci abinci, zai yi riga, zai buƙaci abun hawa ma in ya buƙatu, amma wannan shine target ɗinsa. Da rigar nan ba rigar nan da abun zai ci gaba da abunsa, babu sani babu sabo, ba ja da baya, kwatankwacin irin yadda annabawan nan suka yi. Jama'a, aiki na gaba. Wannan karatun an yi shi an gaba, ba gare ba ƙara shi ba. Dole sai ka dinga koma baya. Dan suratul Shu'ara dole ne ka dinga mata irin wani karatu, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Ba irin wai karatun da ake a karanta a bari ba, a na Ramadana ne an buɗe karatun za a rufe. A buɗe aka tadda shi kuma ba za a rufe ba. Yi kawai zuwa mutuwa. Illa iyakaci za a canza lokaci. Na.
Ita da akwai keɓaɓɓun mutane ne.
Wannan kowa ne ai mai kayan aiki ne kayan aiki shiga. Labudda daga kayan aiki, ba dama a yi da'awa babu ilimin addini. Dole a tsaya a gyara kai a shiga ciki. Wa inna rabbaka lahuwal aziz. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala shine buwayayye, ya fi ƙarfin dukkan kowanne mai taurin kai. Alladhi imtana bi quwwatihi, ya tsare kansa da ƙarfinsa an idraki ahadin. Da wani itar da shi a ce yanzu ya karya tsarinsa. Wa qahari kulli makhluqin, da rinjayen duk wani halitta. Allahu ar-Rahim. Alladhi rahmatuhu wasfuhu, kyautarsa sifarsa ne, ya siffatu da kyauta. Wa min athariha, daga cikin gurabun wannan rahama tashi, jami'ul khairati fid dunya wal akhirah, gaba ɗayan alharan nan na duniya da lahira. Yanzu ba magana alheri da ke cikin jikinmu ba, hatta alherin ba wanda muke ci da baki ba, alherin da muke shaƙa da hanci ba mu iya san shi. An yi ƙididdiga a kullum wannan iska da ake shaƙa, da sai za a yi a wata mutum zai kashe miliyan 36. Wani ɗan gajeren ma lissafi ne haka. Iskar da kake shaƙa banda abinci da kake ci, ita wannan iska hatta ma ba kai kake shirya ta ba. Bar tuwo za ka tuƙa shi, za a tsara maka da kaza. Bar fura za ka yi kaza. Bar burodi za ka yi kaza. A'a, wannan a gyare take, iyaka ka shaƙa. Da saye za ka yi, to a shekara za ka sayi iska ta miliyan 36.
Kai a shekara ko wata ne ma ne? A shekara ne ko? A shekara ce. Miliyan 36. To kaga ina kai dattijo, ka biya taka miliyan 36, matanka huɗu miliyan 36 shida, ‘ya'yanka kowane ɗaki guda 10 miliyan 36 shida. To ko me za a ci? Wannan daga waje ne, ba a maganan halittun da aka yi maka a jiki tsayayyu, ba su da bukatan taɓawa, wanda kawai tafiya suke, gani tafiya yake, ji tafiya yake, ɗanɗane tafiya yake, lafiyan kula, wasu abubuwa da kawai baka san ma yadda suke ba, iyaka sai dai ran da wani ɗan tsaya ka ce kai nan na min ciwo. In ta'uddu ni'matallah. Allahu huwa Rahman Ar-Rahim. Saboda kai ce wa min athariha, daga gurabun Rahman nan ta Allah, jami'ul khairati fid dunya. Domin ba su ma iya kirguwa har da zaka ce kaza, sai dai Allah kawo maka wani tunani ka cafke ɗaya, kamar yadda aka cafke wannan. Dan za ga mutum bai ɗai ɗai ne wanda ya zauna ya gode wa Allah, kawai ya buɗe baki ce ya Allah na gode ma, iskar nan da nake shaka tana da daɗi. Sai dai wanda ciwo ya same shi ya kasa numfashi, sai da aka sayo wannan iskan oxygen ɗin aka damɓara masa a baki. Ran da ya warke zai ce Allah na gode. Shekara 40 ina shan iskan nan kyauta, yau kalli wanda na sayo, abin da aka sayo min. Jami'ul khairati min fi duniya wal akhirah, na lahira kuma ba a magana. Min hini aujada Allahu alama, tun lokacin da Allah ya samar da wannan duniya, ila ma nihayata lahu, zuwa ga abun da bai da ƙarshe, zuwa ga abun da baya da ƙarshe. Wa min izzatihi, daga cikin buwayarsa, an ahalaka al'ada'a, ya halaka maƙiyarsa, hina kaddabu rusulahu. Yasa aka ce ake cewa ana da Allahumma dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'a dinal Islami. Wayannan maƙiya naka ya Allah, masu maka wannan jara'a ya Allah, ya Allah ka halaka su. Wa min rahmatihi an najja awliya'ahu, daga cikin rahamomin Allah ya tsirar da waliyansa, masoyansa, makusantansa, wa man ittaba'ahum min almu'minin.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون.
Wa innahu, lalle shi alqur'ani mai ba da wannan labari wanda ya tattaro mana kafin kisoshin, illa kisoshin sun ɗauke mana hankali. Kissa bakwai, littafi bakwai kenan. La tanzilu Rabbil alamin. Wallahi saukarwan mahaliccin talukai ne. Ɗan adam bai iya shirya wannan labari mai kama da irin wannan labari. Ko ya shirya, ba zai dace da fa'ida da irin wannan labarin ba. Wane mutum? Nazala bihi ruhul amin. Ruhi amintacce, mala'ika ne amintacce ya saukar da shi. Jibrilu alaihi salatu wassalam. Ala qalbika. Can da ya karɓo saƙon bai tsaya ko ina ba, sai da ya kawo shi ala qalbika, zuciyarka. Litakuna minal munzari, don ka kasance daga cikin masu wazi. Wato in kana neman isnadi, isnadi sai alqur'ani. Sahabbai sun karɓa daga annabi, annabi ya karɓa daga Jibrilu, Jibrilu ya karɓa daga Allah. Yana raye aka rubuta shi, aka tabbatar da shi a haka. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Don haka littafin amintacce ne, Allah kuma ya ɗauki alkawarin tsare shi. Bilisanin arabiyyin mubini, da harshe na larabci mai bayani filla filla. Wannan yana nuna mana wajibi ne ɗan musulmi ya iya larabci. Ba yadda za a yi ka fahimci saƙon Allah na Alƙur'ani mafi cancantan fahimta idan baka iya larabci ba. Za dai ka fahimci abun da za ka iya fahimta, amma fahimtarka akwai ƙaiƙayi cikinta. Don haka nan wajibi ne duk ɗan musulmi ya tsaya ya iya larabci. Malamai na shari'a na cewa man la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abun da dole ba zai cika ba sai an haɗa da shi, to wannan abun shi ma dole ɗin ne. A rayuwarka in ma an samu sakaci, in ma to a tadda mutum akan hanya. Masu iya magana na cewa ainihin abin duk wanda ya mutu takobinsa a zare, to yana da uzuri. Abin da yana so ya cimma gaskiya ne Allah bai bashi. Kamar ne ku dubi mai tuban nan, ai shi ma kama hanya yi, da ya mutu a hanya sai Allah ya bashi abin da ke nema. To don haka nan dare bai yi ba, ba a kasa ba, dagewa za a yi. Bautan Allah tana da wuya, ala rasiha neman ilimi, ilimin kuma ilimin addini ba ilimin batsa ba. Bilisanin arabiyyin. Dole ba za ka yi bincike ba, ba ka da kayan aiki ala na wannan binciken din. Wa innahu, lallai alqur'ani, lafi zuburil awwali, yana cikin littafan mutanen farko. Awalam yakun kullahum aya an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il? Shin jama'a, wannan bai kasancewa mutanen can aya ba? A ce maka banu Isra'ila sun san shi. Ana karanta musu Ƙur'ani sai kaga idon duna su tafi min addami. Dubi tarihin sahabbai yayin da suka je ainihin wurin Najashi. Da Najashi ya nemi ya ji wani abu daga cikin abin da Annabi Muhammad yake koyarwa. Wani bawan Allah ya tashi ya ce ya karanta Suratu Maryam. Sai ga kafin ajima malaman da ya tattaro da su waɗanda da yake malaman Allah ne ba su canza ba lokacin nan, suna kuka har sun jika littattafansu. Ya ce to wannan haka Annabi Muhammad yake. To yanzu wannan ku Qurayshawa kuna yaƙan annabi, kuna yaƙan littafin da annabi zo da shi, Yau ga mutanen malaman Banu Isra'ila sun san shi, suna kuka da suka ji shi. Ya dace da abin da ke hannunsu. Ai ana neman mu'jiza, in dai aya ake nema, dalili ake nema, wannan ya wadatar. Su kansu sun yi amfani da wannan dalili lokacin da suka tashi abin nan, ai tafiya suka ce a je Sham a tambayo Yahudawa, annabi nan annabi ne, su suka san annabi. To ga abin da suka faɗi. To inda bisa wannan bai ishe su aya ba, ga malaman Banu Isra'ila ma sun san shi, ana karanta shi suna kuka. Walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jami ajamina, inda mun saukar da shi akan sashen baubauci, ajamanci kenan. Yawan wasu kan ce baubawa, baubauci, bayan saukar da shi da wani yare, a ce an saukar da shi da Turanci, inda an saukar da shi da Faransanci, faƙara'ahu alaihim, ya karanta musu shi da Turanci ko ya karanta musu shi da Faransanci, ma kanu bihi mu'minu, ba za su imani da shi ba za su. Don haka Ƙur'ani ne madarasa, Larabci ne mai fasaha, harshen da ya fi dukkan harasan duniya da shaidar duniya, kuma duniya ta shaida haka, illa aba zalimuna illa kufura. Amma binciken da aka yi an tabbatar da harshen da ifi dukkan harasan duniya faɗi da albarka da yawa harshen Larabci. Arnan duniya ma sun sallama wannan. Shi ne harshen da ifi cancanta ba a ce a ɗauke shi harshe na duniya, amma ba Turanci ba, ba Faransanci ba. Kadhalika salakna fi qulubil mujrimin, hakan nan muka sanya ƙaryatawa, muka shigan masa da ƙaryatawa a zukatan mujrimai, ba su gaskata shi. Maƙiya Allah masu taurin kai ba su gaskata shi. La yu'minuna bihi, ba sa imani da shi, hatta yarawul azab al, sai sun ga azaba mai wuya. Fayatiyahum bagtatan wa hum la yash'urun, ta zo musu kwatsam ba su farga ba. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, su zo suna kira, suna roƙo, za a ɗan jinkirta mana, muna roƙo a ba mu dama mu yi imani, mu yi sadaka, mu aikata kaza. Idan al'ana yanzu za ka ce za ka yi imani, tambayi Fir'auna da ya nemi a ba shi dama. Aya ta 192 ɗin nan, lamma zakara qasasal anbiya'i ma'a umamihim, lokacin da aka kawo mana kissoshin annabawan nan guda kaza tare da al'ummansu, don mu koyi da aikinsu, don mu koyi da rayuwarsu, don mu riko da irin yadda suka riƙe, don mu yi haƙuri da irin haƙurinsu. Wa kaifa da'awhum wa raddu alaihim bihi, da yadda suka kira al'ummansu da kuma yadda al'ummansu suka yi masa raddi. Wa kaifa ahlaka Allahu a'da'ahum, da yadda Allah ya halaka makiya annabawan nan. Wa sarat lahumul aqiba, aqiba ta zama ta annabawa. Zakara hadha ar-rasul al-karima. Da aka gama wannan kenan a ce kissa ce kaɗan ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zakara hadha rasula, Allah sai kawo mana labarin wannan annabi alkari wan nabiyyal Mustafa, zaɓaɓɓen annabi, al'azima, wa ma ja'a bihi min alkitab, da abun da izo da shi na littafi, na tsari, na tarbiyya, alladhi fihi hidayatun lil ulil albabi, mai shiryatarwa ga masu hankali. Wannan ne wani ke jace in an ce tun da Qur'ani ne lil ulil albabi, shine hankalinsa yake kwantawa. Don menene? Yau mutane sun yi ƙyale Qur'anin gefe, shi ko Qur'anin da ba da su yake ba. Qur'ani yana magana ne ga masu nutsuwa.
Yana magana ne da masu hankali, ba masu kwakwazo da taratsi ba. Faƙala wa innahu latanzilu rabbil alamin. Ƙur'anin nan sauka ne na saukarwa ne na mahaliccin halittu gaba ɗaya sama da ƙasa. Fallazi anzalahu fatirul ardi was samawat. Wanda ya saukar da shi shi ne mahaliccin ƙasa, ya san halin ƙasan, ya san 'yan ƙasan, ya san sirrin ƙasan, ya ba da yadda za a rayu a ƙasan. Wasu samawati da sammai. Don haka idan aka ba Alƙur'ani an bata. Idan da za a kama Alƙur'ani an gama shirya, an gama samun nasara ta duniya da ta lahira, amma fa dokokin da ke ciki ne ba rubuta shi ake ana shanyawa ba. Ba wai za a tara jama'a a dinga kashe kuɗi ana gasansa. Wannan gasa wani abu ne ba a masa shi, a karanta shi don neman yarda Allah, a san abin da yake cikinsa, a yi aiki da shi. Ummuna Ummul Muminina tana cewa ba su wuce aya 10 sai sun san fiƙihun da ke ciki, sai sun yi aiki abin da ke ciki. Shi isa Alƙur'ani yake masu albarka. Almurabbi jami'al alami al'alawi wasu. Allah kenan shine mai renon mahalicci, mamallaki, mai tafiyarwa jami'al alamin Alawi, gaba ɗayan duniyan sama, wasu sufuli da duniyan ƙasa. Wa kama annahu rabbahu bi hidayatihim, kamar dai yadda Allah ne ya rene su ainihin da shiryatarwansa lima salihi duniyahu, ga maslahohi duniyansu, abubuwan da zai gyara musu, ƙawata musu duniyansu, wa abdanahum, da jikunkunansu, fa innahu yurabbihim aidan bi hidayati li masalihi dinihim wa ukhrahum. Subhanallah, kamar in ce in koma, amma zan koma. Wa kama annahu rabbahu samitu, kamar yadda Allah shi ya halicce su, bi hidayati, tarbiyyance su, bi hidayatihim li masalihi dini ko duniya, ga abubuwan da zai gyara musu duniyarsu, su yi ɗaki, su kiwata dabbobi, su yi noma, su ci nema wannan, wa abdanahum, ya kuma ba da lafiya wa jikunkunansu, fa innahu yurabbihim, shi ke renon su aidan bi hidayatihim, da shiryatar da su, li masalihi dinihim wa ukhrahum. Wato addini ya haɗa duniya da lahira. Ba wai addinin mutum duniya kawai ya ɗauka ba. Ba a raba tsarin duniya da addini. Wannan wani makirci ne na Yahudawa. Da rayuwar duniya da rayuwar lahira gaba ɗaya Allah ke tsara su. Ba za a ce shi mutum ya tsara rayuwarsa, addini ko Allah ya tsara masa, kalla. Yadda aka bi Allah a masallaci, haka za a je a bi Allah a kasuwa, haka za a je a bi Allah a kotuna, haka za a je a bi Allah a mu'amaloli. Rayuwar gaba ɗayanta ce addini. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Wa min a'zami ma rabbahum bihi inzalu hadha alkitab alkarim. Daga cikin mafi girman abubuwan da Allah ya raine su da shi, saukar da wannan Alƙur'anin alkarimi. Alladhi ishtamala ala alkhair alkathiri wal birri alghaziri, wanda ya tattaro alheri mai yawa da kyauta mai tari. Dan yanzu ka duba kissoshin can da aka bayar guda bakwai, a ce zama za a yi an haɗa su, kowanne su zai iya dunkulewa aka zai ɗauka mujalladi in ko nema mujalladai. A lokacin guda ya dunkule shi ya bayar da shi a cikin wata ɗaya. Mun karanta, duk da dai karatun mu shaf shaf ne, ba bayani, shaf shaf ake. Wa fihi min al-hidaya, a cikin littafin akwai shiriya, limasalihi daraini, ga maslahohi gyaruwan gida guda biyu.
Kyautatuwan duniya, kyautatuwan lahira. Wal akhlaqil fadila, akwai maganan tarbiyya. Qur'ani ya tsara halaye fiyayyu. An ja layi tsakanin ɗa da uba, aka ce wannan ɗa ne, wannan uba ne, ko aka bashi mulkinsa. Ƙur'ani ya ja layi tsakanin miji da mata. Kai miji ne, ga haƙoƙinka, ke mata ce, ga matsayinki. Ga wannan kun yi musharaka da juna. Ƙur'ani ya ja layi tsakanin maƙoci da maƙoci. Kai, ƙur'ani ya ja layi tsakanin mutum da dabbobi. Dabba wannan an ja da za ka lafta mata kaya sama da haka, a ƙa'ida ta shari'ar musulunci ana iya kama ka a hukunta ka. In kana da dabba baka ciyar da ita ba, ana iya kama ka a hukunta ka. In kuma ba a hukunta ka ba, Allah zai hukunta ka. Labari ya zo wata mace ta shiga wuta saboda dabba, kyanwa ta ɗaure har ta mutu. Shi kenan ko tana mutuwa, Allah ta'ala ya sako mata kyanwa, ya sa mata azabar kyanwa. Tana nan yanzu kamar yadda annabi ba da labari, ana ɗanɗana mata azaba saboda kyanwan nan. Wata saboda bin haƙƙin dabba ta tafi aljanna. Mace ce aka ce ma karuwa ce. Tana tafiya ta ji kishi, ta samu ruwa ta sha da takalminta, sai ga kare yana cin damshi yana kuka. Ta ce kai, karen nan shi ma fa ya kai gargara da na kai. Ta ɗebo masa ruwa da ya sha da takalminta mai tsada, ta ɗebo ruwa karen nan ya sha. Allah ya ba da labari wa Annabi Muhammadu an mata gafara saboda kiyaye hakkin dabba. To saboda kana, amma wayannan haƙoƙi ba kai za ka ƙaƙara su ba, ba kai za ka shirya su ba, suna nan rubuce. Malamai sun hana idon su bacci, sun taso su daga cikin Ƙur'ani, sun shishirya su, sun tsara su. Kowanne lamba an ce ma za ka samu wannan a aya kaza ne, za ka samu wannan a aya kaza ne. Gudun kada ka je ka bi abun da bai da asali. Ba a addini da ganin dama. Addini ya haɗa duniya, addini ya haɗa lahira. Saboda haka nan wal akhlaqul fadila ma laysa fihi ghayruhu, ma laysa fi ghairihi. Wanda abin da aka tara alqur'ani babu shi a wani littafin ba alqur'ani ba. Wani arne ne za a ce ko kirista ne ke cewa wani sahabi, ah kai, annabin nan naku gaskiya ba abin da bai zo muku da shi ba. Ina ganin har kashi ma ya zo muku da shi, yadda ake kashi. Tambaya ce ta izgilanci. Yace ƙwarai, har kashi ya zo mana da shi. Ai kashi ba ma kashi yadda muke so, sai inda Allah ya tsara mana. Kana zuwa gidan kashi, da kira shi ne da haka bayi. Kana zuwa gidan kashi za ka tsaya, za ka yi ta da wancan kafa za ka shiga. Ashe addini ne. Sannan me za ka faɗi? Akwai ibada da za ka yi. Za ka tabbatar da tauhidin uluhiyya a wurin da rububiyya. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allahumma, kaga sunan Allah ne, tauhidul asma. A'udhu liyas uluhiyya ne, ibada ne. Daga nan ka gama jaddada wannan, sannan ga aiki, kai ka duba kafafuwanka. Kai musulmi ne, da wacce kafa za ka shiga? Za ka shiga da dama ne. A dunkule in ka je can ka gama biyan bukatanka, nan ma da yadda abin da ya kamata ka yi. Har dai zuwa ƙarshe ka ƙare da gufuranaka. Me? Da hagu, da dama na ce ku? Afuwa. Da hagu, masallaci da ya kwashe. Da hagu ake shiga, da hagu. Na jaddada, na sake ƙarfafawa. In an tashi shiga bayi, da hagu ake shiga. Ai su kutan baki ne. Wa fi qawlihi innahu latanzilu rabbil alamin.
Shi wannan littafi sauka ne na mahalicin talukai. Min ta'zimihi wa shiddatil ihtimami bihi min kaunihi nazala min Allah. Daga cikin girman alqur'ani da kuma tsananin kulawa da shi. Ihtimamu fihi min kaunihi nazala min Allah. Ya sauka daga Allah Tabaraka wa ta'ala la min ghairihi. Maqasudan fihi nafaukum. Ana nufin amfanin ku da wannan qur'anin wa hidayatukum da kuma shiryatar da ku. Na kallon ba komai wanda dai gashi nazala bihi ruhul amin. A asasan kirkewa shi ba damuwa. Allah ya kai mu gobe.
Akwai magana. Na'am, akramakallah, wannan yana tambaya ne cewa idan yayi ibada sai ya ji wani irin farin ciki ya lulluɓe shi. To ya matsayin wannan jin daɗi da yake?
To, Allahu alam, da hadisin da annabi ya ce mutum zai zama mumini lokacin da in yayi ibada ta faranta masa rai, in ya saba wa Allah abin ya ɓata masa rai, wannan alama ne na imani. Allahu alam.
Sai wannan yana fassara wala tabkhasun nasa ashiya'a.
Na.
Fassara.
To, kada ku dinga rage wa mutane kayansu. Idan za ku saya, ku saya araha, ku yi a ringizo, ku auna, ku ƙara, sannan in za ku sayar ku tauye. Ma'ana ku daina tauyewa, ragewa mutane kayansu.
Sai wannan yake akramakallah, meye hukuncin mutumin da idan ya shiga matsala sai a kira shi, shi ya zo ya sauke Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani, ya matsayin wannan abu?
In shiga matsala.
In wani ya shiga matsala sai wancan ya kira shi ya zo ya mai sauka Alƙur'ani.
Gaskiya wannan ba aiki ne ba, tun da sauka alkur'ani an sa abun nan. Da ma dai cewa ce in ya shiga matsala yakan cewa mutane a sa shi addu'a. In ya samu masu karatun alkur'ani ce to in kun tashi ku sani addu'a. Amma shi ma wancan wanda ma kace masa ya shiga matsala zai zo ya karanta ma Qur'ani, shi ba bai san abin da yake ba. Da'ufa talib wal matalub. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على